Da za ka ji ana cewa wai wasu mu a cikin 'yan Kwankwasiya akwai masu zage-zage. To waye gaya maka ana siyasa babu zagi? Ya zo a siyasa ka aje zaratanka saboda zaratan wani, ka aje masu buhunan ashar ɗinka saboda masu buhunan ashar ɗin wasu. Me aka yi a kwanar Ɗangora lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo Kano? Su waye suka je suka kudunduma ashar? 'Yan Kwankwasiya ne? A fahimtar mu, in dai wannan kundin tsarin mulkin ba sabo aka sauka akan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, ba wani mahaluki ba daga APC ba ko daga Isra'ila da zai iya zuwa kotu ya kalubalanci sahihancin zaman mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba. Na yi mamaki da na ji mutum yana kiran kansa lauya, ya zauna ba a ɗakin matarsa ba, a kafafen yaɗa labarai yana maganar da matarsa da 'ya'yansa sun san ƙarya yake yi, shi ma ya san ƙarya yake yi, Allah ya san ƙarya yake, manzon Allah ya san ƙarya yake yi, mala'ikun Allah sun san ƙarya yake. Saboda haka wannan maganar duk wanda ka gana yin ta cikin biyun ɗaya ne, ko dai kuɗi aka bashi yake aikin kuɗi, ko kuma Iblis ne yake bashi umarni yake aikin shaiɗan. Lokaci yayi da za mu fito mu karanta ya zassana duk mutumin da yake da hannu a ƙoƙarin ya zalunci al'ummar jihar Kano. Tsakaninmu mu 'yan Kwankwasiya da 'yan Gandujiya, duk wanda yake da gaskiya a wannan hurumi ko wannan kes ɗin da muke, Ubangiji Allah ka taimake shi. Duk wanda yake da burin yin zalunci ko ya ansho na haƙƙi da ba nasa ba da kowane irin suna, Allah ka tarwatsa aniyarsa. Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi Samudu da Adawa. Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi mutanen Annabi Ludu. Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi mutanen Annabi Shu'aibu.
Na zo ne kira ga al'ummar Najeriya baki ɗayanta, musamman jihar Kano, da a ci gaba da addu'o'i don ganin Allah Ubangiji ya tabbatar da gaskiyarsa, kuma gaskiya ta tabbata da mutuntaka da zaman lafiya a wannan jiha tamu, musamman game da dambarwar da ake yi game da hukuncin shari'o'i guda biyu da aka yi tun daga kotun tribunal zuwa kotun appeal da aka yi ranar Juma'ar nan da ta wuce. Da kusan abin da ya kawo ni kenan yanzu.
'Yan adawa suna faɗin kamar jikinku ne ya sanyi, shi yasa yanzu kuke faɗin wannan maganganu.
Ba wani sanyin jiki. Duk mutumin da ya kwana ya tashi a Najeriya ya san cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe kilin kiliya. Ba wata jiha da aka yi zaɓe tsaftataccen zaɓe irin wanda aka yi a Kano, tare da duk yunƙurin da aka yi na ta'addanci da sunan siyasa a jihar Kano, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da Injiniya Abba. To shi tarihi da kake jinsa da gani kullum maimaita kansa yake yi. Mu 'yan Kwankwasiya ba mu da wani abu wanda ya wuce mu tsaya tsayin daka, mu jajirce, mu yi abin da ya kamata, kuma mun yi. Kuma ba mun gama ba ne ba, mu a wajenmu ma wasa farin girki. Domin abubuwan da suke faruwa yanzu a wannan ƙasa abubuwa ne marasa daɗi, musamman da na ga wani mutum wai shi masanin shari'a ne, ana kiransa da lauya, ya faɗi maganar da ko ni a fahimta ta mai kwana a tasha ma bai kamata ya faɗe ta ba. Wani yanzu mai sauraro zai iya cewa to ai ni ba lauya ba ne ba, ya za a yi na shiga cikin huruminsu? Idan lauya ya bar gaskiya, ya sauka daga kan gaskiya, ya abin da ba daidai ba ne ba, ya kai bayyanar da ko mutum bai taɓa shiga aji ba zai iya gane cewa wannan abun ba daidai ba ne, to dole ne ka zo kai masa tambihi ko ka ja hankalinsa. Domin abin da na ji yana faɗa, yana kwatanta kes ɗin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da Gawuna da aka yi a appeal court da irin kes ɗin Zamfara na 2019, cewar jam'iyya ba ta yi abin da ya kamata ba, daga ƙarshe aka rushe gwamnati. Na yi mamaki a ce wanda ya taɓa shiga aji ya zo ya wannan misalin, domin abubuwa ne guda biyu da ba su kama da juna ba. Da farko abin da muke faɗa cewar hukuncin da aka yi mana a appeal court ba mu gamsu da shi ba. Ƙalubalantar da muke shi ne kotun ta yanke hukunci akan cewar mutum ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, kotu ba ta da hurumin ta cewa na ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, musamman a gaɓar da ake ciki yanzu bayan an yi zaɓen dogari. Abin da yake faruwa shine wannan kundin, wannan sakin layi na cikin constitution ɗin Najeriya da ya ce ba za ka riƙe wani mukami na zaɓe a Najeriya ba sai in ka kasance ɗan jam'iyya, yana nan daram. Amma ba magana yake akan wai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, yana magana ne akan cewar a Najeriya ba a yadda da ka zo kai takara as independent ɗan takara ba, dole ka nemi jam'iyya ka yi.
Amma maganar cewar wane ne ɗan jam'iyya, wannan haƙƙin ita jam'iyyar ne za ta ce wane ɗan jam'iyyar ta ne. Idan akwai wani a cikin jam'iyyar wanda bai gamsu da sahihancin kasancewar wannan mutumin da jam'iyya ta tsayar a matsayin ɗan jam'iyya ba, sai ya tafi kotu kafin kwana 14 da tsaye da wannan ɗan takara. Shi yasa ne mamakin wancan lauya da na gani a wata kafar yaɗa labarai yana maganan nan a gaban duniya, baya kunyar Allah, baya kunyar manzon Allah. Ya koma Zamfara ya ɗauko kes ɗin 2019 cikakken sai yi bayani a kansa. Duk Najeriya an sani rigimar primary election na Zamfara, Sanata Kabiru Marafa ɗan cikin jam'iyyar APC shine ya ƙalubalanci wannan a kotu. Mu kuma yau ba wani a Kwankwasiya ko a jam'iyyar NNPP da ya ƙalubalanci mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a kotu. Dokar abin da ta ce, ita jam'iyya ita ce za ta ce wane ɗan jam'iyya ne. Idan akwai wanda yake da ƙalubale, dole ya kasance a cikin ita wannan jam'iyyar, kuma sannan ya ƙalubalanci wannan hurumin na cewar an tsaida wanda bai yarda da sahihancin ɗan jam'iyya ba ne, ya ƙalubalance shi a kotu kafin kwana 14 da yin wannan. Amma an wuce wannan matsayar, yanzu an zo an yi zaɓen dugari. A fahimtar mu, in dai wannan kundin tsarin mulkin ba sabo aka sauka akan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, ba wani mahaluki ba daga APC ba ko daga Isra'ila da zai iya zuwa kotu ya kalubalanci sahihancin zaman mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba.
Suna ƙalubalantar cewa wai jam'iyyar ce ta bada Kundin list ɗin kundin sunayen 'yan jam'iyya, kuma suka gano babu sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf a ciki.
Kuma kotun appeal, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kotun tsaya ka ji. Abokina, da Hausa muke yi. Idan babu sunan mai girma gwamna Injiniya Abba a cikin kundin jam'iyyar NNPP, lokaci ya ƙure da za a ƙalubalanci wannan. Kamata a tafi kotu, ba kuma ta tribunal ba. Kuma wanda ya iya zuwa kotun dole sai ɗan cikin jam'iyya, kamar yadda aka yi a Zamfara. Sanata Kabiru Marafa ya ƙalubalanci Siyara a kotu har aka je kotun koli.
Kenan kuna ganin su ba su da hurumin su shigo zancen jam'iyya.
Ba ma to ai abin da ita appeal court ɗin ta faɗa, ta ce wannan is a domestic affair, wannan harka ce ta cikin gida kawai. Ɗan jam'iyyar NNPP ne zai iya kalubalantar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf cewar ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba. Shi ma tsaya ka ji, shi ma tsaya ka ji, shi ma ɗan jam'iyyar yana da hurumi, yana da abin da kaidi zai iya kalubalanta ne zuwa ɗan wani lokaci.
Batun to ƙuri'a da suke magana fa.
Idan ya bari aka riga aka yi zaɓe, wannan damar ta saraya. Shine ake cewa pre election matters. Wannan issue ɗin appeal court ta faɗe shi, yana nan a case ɗin Peter Obi, haka kuma ta faɗa. Kuma a iya sanin mu, ko ba mu karatun shari'a ba, mun san sai dai idan wata sabuwar shari'a saukakkiya aka yi ta daban akan mai girma gwamna Injiniya Abba. Na yi mamaki da na ji mutum yana kiran kansa lauya, ya zauna ba a ɗakin matarsa ba, a kafafen yaɗa labarai yana maganar da matarsa da 'ya'yansa sun san ƙarya yake yi. Shi ma tsaya ka ji, tsaya ka ji, fashin baki na ƙarya yake yi.
Baka ganin ko fashin baƙi yake yi?
Shi ma ya san ƙarya yake yi, Allah ya san ƙarya yake, manzon Allah ya san ƙarya yake yi, mala'ikun Allah sun san ƙarya yake. Saboda haka wannan maganar duk wanda ka gana yin ta cikin biyun ɗaya ne: ko dai kuɗi aka bashi yake aikin kuɗi, ko kuma Iblis ne yake bashi umarni yake aikin shaiɗan. Domin babu ta inda zaka zo ka dubi al'ummar Najeriya ka ce musu wai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba a jihar Kano su saurare ka. Kai, ba ma iya Najeriya ba, 'yan uwanmu maza 'yan Nijar sun tofa albarkacin bakinsa har suna cewa da abin da ake ƙoƙarin yi a Kano, gwara masu da ake musu gorin an yi musu juyin mulki, to juyin mulkin su bai kai lalacewa da Allah wadarai da abin da ake yunƙuri yin a Kano ba. Wannan shine game da abin da ya shafi masu ƙoƙarin su yi sharhi game da abin da ya shafi abin da aka zartar a appeal court na cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. Maganar an kai littafi babu sunansa, wannan kwata-kwata ma ba mata taso ba. Wanda yake da hurumin ya kai karar na farko ɗan NNPP ne, bai kai ba. Na biyu, lokacin da ya kamata a kai karar ya wuce. Ba ni na faɗa ba, alƙalan da kansu bidiyo suna nan suna yawo na hukuncin da suka yi akan kes ɗin Peter Obi, kuma kowa ya san an yi haka. Na farko kenan. Na biyu, wannan garin namu na Kano, idan ka cire Makka ka cire Madina, ni a fahimta ta ban ga wani gari da ya kai wannan garin namu daraja da mutunci da kuma kusanci da Allah Maɗaukakin sarki ba. A duniya zai wahala ka je garin da zaka ga mutum ya taho da carbi yana ta zikiri, yana istighfari, yana hailala, yana salatin annabi,
Kuma daga ƙarshe kaga kawai ya mai da carbinsa aljihu ba tare da ya roki Allah wata buƙata ba. To sai a Kano. To wannan baiwar da Allah ya yi wa Kano, ya yi wa 'yan Kano, wannan dalilin ne yasa za ka iya zuwa kowane gari ka shirya manaƙisa, ka shirya zalunci, ka shirya rashin mutunci, ka ci bilis. Amma duk mutumin da ya zo Kano ya yi niyyar shirya wani abu domin ya tozarta al'ummar jihar Kano, ina masa albishir da baƙin albishir cewar Allah maɗaukakin sarki ba zai bar shi ba. Lokaci yayi da Kanawa za su fito da kundinsu na faɗin Allah, fada rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Lokaci yayi da za mu fito mu karanta ya zassana duk mutumin da yake da hannu a ƙoƙarin ya zalunci al'ummar jihar Kano, tsakaninmu mu 'yan Kwankwasiya da 'yan Gandujiya, duk wanda yake da gaskiya a wannan hurumi ko wannan kes ɗin da muke, Ubangiji Allah ka taimake shi. Duk wanda yake da burin yin zalunci ko ya ansho na haƙƙi da ba nasa ba da kowane irin suna, Allah ka tarwatsa aniyarsa, Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi Samudu da Adawa, Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi mutanen Annabi Lutu, Allah ka jarabe shi da fitinar da ka jarrabi mutanen Annabi Shu'aibu. Saboda haka muna kira ga al'ummar Najeriya ga baki ɗaya su fito su yi abin da ya kamata wajen tabbatar da an ba mai gaskiya gaskiyarsa, an ba wa mara gaskiya rashin gaskiyarsa. Wani abu da yake bani takaici a wannan duniyar, an samu kai a wani irin yanayi gurɓatacce ƙwarai da gaske. Nakan tuna wani mawaƙi yana cewa qullibat mafahimul hayati wa buddilat, an juya fahimce-fahimcen rayuwa gaba ɗaya, an caccanza su, an juya su, sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama, an canza fari ya dawo baƙi, an canza baƙi ya dawo fari. Shine yake cewa qullibat mafahimul hayati wa ghayyirat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u. Abubuwa a zamanin mu duk sun canza, ga gaskiya ana kallanta amma an juya ta ana mata wani kallo na daban. Sai ya ci gaba da cewa fasidqu jahlun, mun wayi gari yanzu wai gaskiya ita ce ta zama jahilci. Fasidqu jahlun, gaskiya an juya ta ita ake kallo a matsayin jahilci. Wal wafa'u sazajatun, kuma cika alkawari, ku yi magana da mutum ya zama cikakken dattijo, wai wannan ana kallon rangwamen hankali ne, rangwamen tunani mai irin wannan ba a kallon sa a wani mutum da ya san abin da yake. Haka muke rayuwa a wannan zamanin. Malamin nan bai tsaya a nan bai ci gaba da cewa wal aqlu makrun, wai mai hankali shine wanda ya kware a fagen makirci. Wanda ya kware a fagen makirci a wannan zamanin wai shi ake kallo a mai hankali. Sannan kuma wal khida'u zaka'u, wanda ya kware a yaudara wai shine mai basira. Idan rayuwa aka samu kai a irin wannan yanayi, babu shakka za a samu kai a wani irin yanayi mara daɗin gaske, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Sannan duk maganganun nan da ake za a zalunci Kanawa ko za a menene, muna roƙon Allah ya kame hannun azzalumai, kuma duk mutumin da ya zalunce mu buƙatarsa ba za ta biya ba, burinsa ba zai cika ba. Za mu fito iyayenmu mu yi abin da ya kamata wajen mu kare mutuncinmu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna mali fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi a wajen kare dukiyarsa da darajarsa da martabarsa ya yi shahada. Wani abu da yake bani takaici, abin takaici, wannan baitoci da na jawo, an canza gaskiya an maida ita ƙarya, an ɗau ƙarya an aje ta a gurbin gaskiya. Abin da ya fi min ciwo shine yadda zaka ji ana ƙoƙarin a jefi 'yan Kwankwasiya da kalmar ƙarancin tarbiyya. Wannan abu yana min ciwo ƙwarai da gaske. A iya fahimta ta, babu mai yin wannan mazhabi namu na ɗariƙar Kwankwasiya sai cikakken mumini, domin manzon Allah ne ba da definition na ya ake gane mumini. Manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Yau ɗan Kwankwasiyan nan su suka shekara 8 suna rigima da tsarin mulkin Ganduje. Aka kafa gwamnati a jihar Kano, aka zo aka ce za a yi auren zawarawa, aka aurar da zawarawa, aka zo aka biya wa 'ya'yan talakawa kuɗi suka fita ƙasashen waje, aka fara gyaran asibitoci, aka kai maganin kyauta a asibiti, ake ayyukan alkhairi iri-iri. Waɗanda suka shekara 8 suna wannan gwagwarmayar har yau ba su fito sun ce su ina kuɗi ko a sallame su a bisa wannan ɗawainiya da suka yi ta tsawon shekara 8 ba. Wannan shi yake nuna babu mai iya yin Kwankwasiya sai mai tsayayyar tarbiyya, sai cikakken mumini.
Ba kowa a Kwankwasiya sai mumini mai cikakken imani. Idan ka ji ana ƙoƙarin jifan ɗan Kwankwasiya da maganar rashin tarbiyya, babu shakka wannan babban zunubi ne da zai iya kai mutum ya zuwa ya cika ba imani, domin ba wanda zai iya tsarin Kwankwasiya sai cikakken mumini, domin Allah maɗaukakin sarki ya siffanta masu irin wannan halin, ya siffanta mutan Madina da irin wannan ɗabi'ar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Duk yaran nan da suke gwagwarmayar nan ba wanda baya son kuɗi. Da mai girma gwamna ya zo ya zama gwamna, idan son zuciya za a bi kowa zai so a ɗebo kuɗi a bashi. Yau har zuwa yau ba ɗebo kuɗi an ce ga wasu 'yan gwagwarmaya ku zo ku karɓa ba, amma yau ji suke kamar ransu ya fita saboda ana ƙoƙarin tankwaɓar da gwamnatin da al'umma suka zaɓa domin ta hidimta al'umma. Zai wahala ka je ka samu wani guri ka tadda mutane sun haɗe kansu, burinsu kawai a taimaki na ƙasa, ba dole sai taimakon ya zo musu ba, kamar ka sami 'yan Kwankwasiya. Saboda haka jifan 'yan Kwankwasiya da ƙarancin tarbiyya wata propaganda ce da ba ta da asali, ta daidai da wancan baitin da na faɗa na cewar ƙullibat mafahimul hayati wa buddilat, an caccanza fahimce-fahimcen rayuwa, an jujjuya su, an mai da sama ƙasa, ƙasa ta dawo sama. Amma maganar a nemi ɗan Kwankwasiya a yi masa maganar ƙarancin tarbiyya, wannan ta'addanci ne da zai iya sa mutum ya mutu ba imani, domin Allah maɗaukakin sarki ya siffanta mutan Madina da wayi usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Da a ce 'yan Kwankwasiya ba su da cikakken dirarren imani, da a yanzu sai su ce sun kafa gwamnati kusan wata 6 ba a bi su da kuɗaɗe gidajensu ba, amma maimakon ƙaunarsu ta ƙasa sai ninninkawa ta, saboda tun asali don aƙida suka yi, don ci gaban gari suka yi, kuma yanzu sun fi da son ci gaban gari. Kuma sau da yawa zaka ji ana cewa wai wasu mu a cikin 'yan Kwankwasiya akwai masu zage-zage. To waye gaya maka ana siyasa babu zagi? Ita siyasa shafi-shafi ce. Kai tracing history tun daga zamanin jahiliya zuwa yau ka gani, babu wata society da ta siyasa. A siyasa zagi shafi ne mai zaman kansa.
Ka ce zagi ba adawa ba?
Zagin kansa da suke cewar 'yan Kwankwasiya suna zage-zage, mu ɗauko kalmar zagin. Waye ya gaya masu wannan magana cewar shi siyasa a cikin shikashikanta babu zagin? Ka koma tun zamanin jahiliya. Saboda haka su kansu 'yan cikinmu da ake jifa da wannan kalmar ta ƙarancin tarbiyyar cewa suna zage-zage, mu a matsayinmu mune musu fatan alheri, domin suna da tasu ranar. Suna da tasu ranar kuma muminai ne.
Da me za ka ƙarƙare?
To idan ka ce ai zage-zage baya cikin tarbiyya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi faɗan su wane ne ba muminai ba, bai ce masu zage-zage ba. An tambaye shi mumini zai iya sata, ya ce zai iya yi. Mumini zai iya yin zina, ya ce zai iya yi. Mumini zai iya yin ƙarya, ce ba zai iya yin ƙarya ba. Ɗan Kwankwasiya ba maƙaryata ba ne. Amma ka zo ka cika ƙoshi da kowane irin suna ka dinga zinduma wa mutane ƙarya, ko ka zo ka kwashi kuɗin al'umma babu gaira babu dalili ka kassara rayuwar 'yan fansho. 'Yan Kwankwasiya sun zaɓi Abba ne domin me? Domin Abba ya zo ya ba wa ma'aikata cikakken albashinsu. 'Yan Kwankwasiya sun zaɓi mai girma gwamna Abba domin ya ba wa 'yan fansho cikakken fanshonsa a ƙarshen wata. 'Yan Kwankwasiya sun zaɓi mai girma gwamna Abba domin idan ɗan fansho ya yi ritaya a ɗau gratuitinsa cikakke a bashi ba tare da an nemi ya ba da cin hancin ko sisi ba. 'Yan Kwankwasiya sun zaɓi mai girma gwamna Abba domin ya gina asibitoci ya kula da harkar lafiya a jihar Kano. Babu wanda zai iya yin wannan sai mumini. Zaginsa kuma zai iya bayuwa ya kai mutum da ya cika babu imani. Kuma maganar ka ce wai ɗan Kwankwasiya ya kwanta a ci mutuncinsa, ba mu ga wannan ba a siyasa tun daga zamanin jahiliya. Wani zai iya cewa ai jahiliya na ci. To mu zo zamanin manzon Allah, zamanin asalin Islam, mu jiya ta faru. Manzon Allah yana da dakarunsa da in an gaya masa magana mara daɗi suke mai da martani. Akwai Sayyidina Hassanu dan Sabitu, ya yi waƙoƙi da yawa lokacin da aka zambaci manzon Allah. Daga cikin waƙoƙin da zan iya tuna su gaba ɗaya ba, yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u. Ka zambaci manzon Allah, na zo zan rama masa, kuma wannan ramuwar da zan manzon Allah, Allah ne zai biya ni. Ashe an taɓa ka a siyasa ka samu wasu zarata su mai da martani. Haka rayuwar siyasa ta gada, ba iya zamanin jahiliya kaɗai ba, har a asalin Islam. Wannan a zamanin manzon Allah aka yi. Yace lisani sarimun la aiba fihi. Ya ci gaba da faɗa, ba za mu bari a taɓa manzon Allah ba. A wata ruwayar, a wani asalin ma aka ce a baitocin da Hassanu ya a wannan ranar, baiti 70 Jibrilu ne ya raɗa masa su. Ya zo a siyasa ka aje zaratanka saboda zaratan wani, ka aje masu buhunan ashar ɗinka saboda masu buhunan ashar ɗin wasu. Me aka yi a kwanar Ɗangora lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo Kano? Su waye suka je suka kudunduma ashar? 'Yan Kwankwasiya ne, masu mulki, 'yan majalisu manya-manya da shugabannin jam'iyya, makamai har a hannun mata. Wa'annan su wannan tafiyar ba marasa tarbiyya a cikinta.
Sai waɗanda suka yadda a zo a gyara Kano, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, a taimaki mara ƙarfi, su za a dinga jifa da kalmar tarbiyya saboda sharri, saboda propaganda. A siyasa, a duniyar siyasa a yau, ban san wani mutum da ya fi ɗan Kwankwasiya daraja da kima da mutunci ba, har wa'ancan masu buhunan ashar ɗin. Kuma na faɗa na maimaita, mune musu fatan alheri kuma muna jinjina musu, kuma suna da ranar su. Siyasa ba a yin ta salin alin, shafi shafi ce. Akwai shafin da aya ake da buƙata, akwai shafin da idan masu tamaguzawa suka gitta sai an je da irinsu, yaren da suka fi ganewa kenan. Kuma maganar ka kwanta a zalunce ka, Antaratu bin Shaddad al-Abasi yana faɗa.
Da me zaka karkare?
Yana cewa Antaratu bin Shaddad al-Abasi yana cewa wa iza bulita bi zalimin kun zaliman, idan aka jarabe ka da azzalimi kai ma ka zama azzalimi. Wa iza laqita zawil jahalati fajhali, idan ka gamu da wawa zai maka wauta, ba laifi ba ne ba inji Antara, kai ma ka zama wawa. Wannan siyasar zamanin jahiliya kenan. Ya ci gaba da cewa la tasqini ma alhayati bi zillatin balisqini bil izzi ka'sal hanzali, kada ka zo ka bani daɗin duniya amma ka yi min wulakanci, ka bani kofin guna mai ɗacin gaske amma ka bani mutunci na. Ma'ul hayati bi zillatin ka jahannamin, rayuwar duniya mai kyau ka haɗe da ƙasƙanci kamar rayuwar jahannama ce. Ya ce wa jahannamu bil izzi atyabu manzili, kai shi a wajensa ma Antara ya ce ko jahannama idan za a bashi girma da mutunci kyakkyawan masauki ne zai iya zuwa ya zauna a ciki in dai ba za a mai kallon wulakanci ba. Ba abin da yake nunawa ya fi tsoron wulakanci akan ƙunar wuta, kuma wulakanci ɗan halal baya karɓarsa. Saboda haka yadda manzon Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka wanda aka zalunta ko kuma azzalumin. Ya za mu taimaki azzalumi ya Rasulullah? Mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta. Shi azzalumi a hana shi zalunci, wanda kuma aka zalunta wajibi a tare a nemo masa hakkinsa. Saboda haka mu 'yan Kwankwasiya a wannan ƙasa muna kira ga duk wanda yake da hannu, ba mun ci a ɗau hakkin wani a ba mu ba, amma a yi adalci. Adalci shine yake kawo zaman lafiya, adalci shine yake kawo ci gaban ƙasa, adalci shine yake kawo kowa ya saka tewala. Amma saɓanin haka duk wata al'umma da kaga ta lalace an shiga halin haulayi, asalin fitinar zalunci ne ya kawo shi ba wani abu ba. Saboda haka muke kira da duk wanda yake da hannu, idan ya taimaki Kano in ɗan siyasa ne ya taimaki siyasarsa. Idan kuma aka zuba ido aka ce za a yi wa Kano zaluncin da duk wanda yake a duniya ba ma iya Najeriya ba san cewa zalunci ne, to Allah maɗaukakin sarki zai kawo wa Kano ɗauki kamar yadda ya alkawari zai taimaki mutanensa na gari. Da ƙarshe zan rufe da abin da sai na Umar ya taɓa rufe wata huɗubarsa bayan ya yi huɗuba mai zafi mai tsayi, ya ce ayyuhan nas inni da'in fa aminu, ya ku mutane da kuke saurare na zan yi addu'a, duk abin da na faɗa ku ce amin. Kuma masu sauraro na zan yi addu'a a yanzu ku ce amin, koyi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ubangiji, duk wanda yake da gaskiya tsakaninmu da su Gawuna, Allah ka tabbatar masa da gaskiyarsa a harkar shari'a nan da muke ciki. Ubangiji, duk wanda zai ba da gudunmawa wajen a tabbatar da gaskiya da adalci a shari'ar mai girma gwamna Abba da Gawuna, Allah ka taimake shi. Ubangiji, duk wanda zai ba da gudunmawa a zalunci wani a cikinmu ko mu ko Gawuna, a ɗau wani a haƙƙin wani a ba wani, kowaye shi, mace ce ko namiji ne, dogo ne ko gajere, fari ne ko baƙi ne, talaka ne ko attajiri ne, ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci, kowane irin yanayi yake, Allah ka san shi kafi mu sanin sa. Ubangiji alaihi da'iratu sau, Ubangiji alaihi da'iratu sau, Ubangiji alaihi da'iratu sau. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, inna maghlubuna fantasirna ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah ka kawo mana ɗauki, duk wanda zai zalunce mu Allah ka yi mana maganin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.